Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Sunana Balaraba Ɗantani daga hukumar bincike ta fararen kaya.
Baka da wata ƙwaƙwaran dalili da za ka ce kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka.
Ka tabbata ba?
A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Ranka daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa.
Akwai wata doka a Najeriya da ta ce kada a kama ango?
Inda Rai.
Allahu ahadu sarki an-samadu lam yalid wa lam yulad ya rabbi wahidu ga nugun kamajidu sarki alwadudu na gode da kaman baiwar ka dan Muhammadu. Rabbi salli salatan khairul anami sayyidul umma wanda ya zama imami ahlan wa sahlan alayka ya harimi wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba.
Sarkin su kai kake, samari ina kuke, ku fito ku rirriƙe, sahu ku tsallake, kai da kwarjini kake, da ƙarfin jiki nake, maka bai kan yabo don ka san da kai nake.
Inda Rai, shirin Masa'uda Ibrahim Zobi.
Wallahi sai na kashe ka. In kashe wacce zaka aura. Sannan ni ma in kashe kai.
Dan Allah Farmata, ki haƙuri. Ki haƙuri ki min rai.
Zan fa fara ta kanka fa in fara aikawa da kai.
Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Da rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alƙawari da roƙonka ba za na canza ba.
Labari tsarawa Nazir Alkano, shiryawa shirin Salisu S. Fulani. Inda Rai, umarni Sinus Oscar Popotu.
Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba labarin soyayyar Falmata na tambaye ka ba, tambayar ka ne waye kashe Falmata?
Ka kaddara dukkan abin da zan gaya maka kamar ya faru ne a gabanka. Allah sarki.
Muddin dankon da na saita ya saitu, zan harbi tsuntsun da nake hari.
Inda Rai.
Tana so a haɗa auren yaron nan Sadiq da yarki.
Wacce a ciki?
Yanzu idan na baki damar ki waɗe daga cikin su aure, wacce ce ya kamata ki fare mata aure?
Wadda ta samu miji, Alhaji.
To yarki Farida.
Har abada, har duniya ta naɗe, ba zan daina yi maka abin da nake maka ba. Kuma ni ba son ka nake ba fa, ba ƙaunar ka nake ba, kuma har abada ba zan ƙaunace ka ba. Me ƙaunar ka ma bana ƙaunar sa.
Ra'ayi riga ne, ra'ayi riga ne, ra'ayin kewaye.
Farida.
Ya Sadiq.
Dama ba ke bace a cikin ɗakin nan?
Ai ba ni bace ba. Ni ai anguwa na fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Sadiq, me ke faruwa ne?
Inna lillahi.
Ya Sadiq.
Inna lillahi.
Ya Sadiq, gaya mun me ke faruwa? Ba ta da lafiya ne?
Farida, kin cuce ni. Ya za ki fita unguwa ba tare da na sani ba? Yanzu gashi nan kin ja na ke ta haddin wadda ba matata ba.
Farmata kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na shiga uku, inna lillahi. Sadiq, ka cuce ni. Na shiga uku. Na shiga uku. Ya Sadiq, ka cuce ni. Ka cuce rayuwata. Munafiki, azzalimi kawai. Ka cuce ni. Ka cuce rayuwata. Ka cuce ni.
Wallahi tallahi ba laifina ba ne, saboda ni na taho direct daga office. Na san kina gida saboda na san kina tambaya ta in zaki fita. Na dawo na ganta ta sa riga ki kuma ta kwanta a cikin ɗaki.
Ƙarya kake. Na ce ƙarya kake, munafiki, algungumi, azzalimi, kana sani ka aikata haka. Kuma ƙarya kake.
Wallahi Farida ba wallahi tallahi.
Wallahi sai na tona maka asiri a garin nan. Munafiki, azzalimi, sai ka yi da na sanin aikata wannan abun wallahi.
Dan Allah ne na ki haƙuri dan girman Allah. Wallahi duk wanda kika faɗa.
Rufe min baki, gafara can. Wallahi sai na fita na yada abun nan duk duniya ta ji abun da kai.
Idan kika
Sai ka yi regretting din abun da kai.
ki haƙuri.
Munafiki, azzalimi kawai.
Dan Allah ki zama.
Azzalimi, ka cuce ni. Ka cuce ni.
Watan hajja, duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan irin iskar ce ta jawo mana. Banda iskanci irin nata, eh, wai a ce kina da miji, kina da miji, ki ɗauki kafa ki fita ba tare da saninsa ba, kuma abin haushin wai fati.
A yi haƙuri, amma ba shi ita kaɗai za ka yi wa faɗa ba. Ai har da shi Alhaji ƙaramin, shi ma babban mai laifi ne. Sai ka haɗa kai musu faɗa tare.
Amma duk da dai cewar yana da laifi, ai Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. Eh, duk da cewar na san yana da laifi a matsayinsa na mijinta, take wannan iskancin babu wanda ya zo gayawa. Ya kamata a ce ka zo wannan fa mahaifiyarka ce, mahaifiyarka ce. Idan ba za ka iya zuwa ka gaya mata ba kana jin nauyi, ni ka zo ka same ni ka gaya mana, sai ka bar wannan banzar ta dinga wahalar da kai.
Baba, ka yi haƙuri.
Ki zalla ka bar min shiru, mutum ne banza, mutum ne wofi. Ni zaki ba haƙuri? Mijinki zaki ba haƙuri da Allah da kika wa laifi. Har kina da bakin da zaki ci a wani haƙuri? Kuma in kin koma gida ki alwala ki sallah, ki ba Allah da kika bata haƙuri. Ke kuma Nana, wannan abin da ya faru ya zama miki izina. In ban da ke ma Nana, wa ya gaya miki ana zuwa gidan mutum ɗakin da yake kwanciya da matarsa ki je ki kwanta? Me yake damun ki? Eh? Wannan ai sakarci ne. Ki shiga gidan mutum da daddare ki kwanta inda zai je ya kwanta? Saboda haka kar ki ƙara. Kuma ina gaya miki duk lokacin da zaki je gidan yayarki ni ba zan hana ki ba, amma ki sani kar ki ƙara zuwa ki shiga ɗakin ta ki kwanta. Duk kuma lokacin da kika san mijinta zai dawo gidan, to ki baro ki da gidanku.
A yi haƙuri dai, komai ka san yara. Dole sai ana yi ana nusarwa ɗin. Ka gani? Don hakan Allah ya riga aiko abu ba fa yanda za a yi, sai haƙuri. A ƙara haƙuri.
Mai ɗaukar zigar banza, watan za ta yi ƙwalla.
Farida, ya kamata ki nutsi ki rungumi aurenki. Saboda kin ga wannan abin da ya faru, ya kamata a ce yanzu ya zama izina a wurinki.
Hajiya, baki ɗauko min kayan ba kada dare yayi.
Faɗan da nake miki ne ba kya so, Farida?
Ba haka ba ne ba. Kada in koma gida ne ya ce kuma na yi dare. Shi yasa nake son in tafi da wuri.
Anti, ke ce a gidan namu yau?
Dakata. Me haka? Ke yanzu har kina da bakin da zaki yi mun magana? Har kina da idan da zaki kalle ni ki ce mun wani anti? Bayan cin amanan da kuka yi mun da yaya Sadiq?
Haba anti, in kika haka baki min adalci ba. Kamata ce in kika ji wani ne yake faɗa haka ki faɗa da shi.
Ke bari in gaya maki. Na daɗe da sanin cewa kina son mijina.
Wallahi baki min adalci ba. Bayan ni ce na rasa wata daraja na ta ƴa mace, sannan kuma a ce ni ce kike ganin laifi.
Da Allah gafara can. Kauce ki ban waje ko ranki ya ɓaci. Munafurci.
Ke da wa nake jin Farida?
Kin gana na ce ta shigo za ta gaji ma ta yi ɗaki.
Allah sarki na sarkin karatu. Ita dai ba ta gajiya. To ga. To shi kenan. Allah ya kiyaye. Ki gaida gida. Kin ji dai abin da na gaya miki.
Ah, Farida, ya jikin naki?
Ba abin da ya dame ka da jikina. Na zo ne in ji dalilin da ya sa ka ci amanata. Duk da dai duk abin da kai na san da yaƙini ya sa ka yi shi. Tun dama na san kana son Nana.
Ba Farida. Wai ke dan Allah dan Annabi me yasa ba kya tausayin ƴar uwarki ne? Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba. Na san tun dama kana son Nana, kana son ka aure ta.
Wai ke dan Allah dan Annabi Farida, me yasa ba za ki taɓa sauya ba ne a rayuwarki?
Yanda kai ma ba za ka taɓa canjawa ba. Mugu kawai, azzalimi. Allah ya isa tsakanina da kai. Ban gane ba.
Kamar yaya fa?
Gani ne ka sa wani sababbin kaya har da wani fesa turare, ina za ka je?
A'a. Yaushe ne kika fara nuna damuwarki a kaina, kika fara safin ido kuma?
A'a, kaga, malam, kakka gaya mun baka. Ina yin wannan ne kawai don bin umarnin mahaifina. Amma kai gani ne kamar abin yana maka daɗi kana daɗa kumbura, ko?
Eh, shi yasa daga abu kaɗan kika ƙara daga halayenki na baya. Magana ce kaɗai kawai. Amma ki bari sai kin koyi yi wa mutum magana cikin ladabi, sannan za ki dawo ki ci gaba da yi min magana.
Iye, samun waje. To ba laifinka ba ne ba, laifina ne. To amma ka sani ba zan taɓa lamuntan wulaƙanci ba. Ya Sadiq! Ya Sadiq!
Nana? Ya haka? Gari ya waye, kowa ya fito ya karya, ke biki tashi ba. Tashi, tashi mana.
Ma sanyi nake ji.
To ai na gani tunda na ga kin lulluɓa da wannan mayafin, ai na san kina jin sanyi.
Amma ban jin yunwan nan dai.
Kamar ya ba kya jin yunwa? Ba mutum ba ce ke? Haba Nana, ko inji ai ana sa mishi mai. Wannan
Amma ban jin yunwa.
ki gutsuri biredi sosai ki karya, ke ma kowa ya ci abinci, ke kina ɗaki a lulluɓe. Inna da Nana? Nana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana?
Ma.
La ilaha illallah.
Subhanallah. Watan hajiya, babu tsumi babu dabara. Wannan abu ya riga ya faru, kaddara ce. Kawai haƙuri za mu yi mu rungumi kaddara.
Haba Alhaji. Ai wannan ba abin da za a saka shi a gaba ne a shiru ba. Ya kamata a ɗauki mataki na gaggawa akan wannan abu.
Wani irin mataki ke so a ɗauka na gaggawa?
Mataki ya wuce matakin da za a ɗauka, Alhaji, ai bai wuce a zubar da cikin nan ba. Tunda ni ban ga amfanin cikin nan ba, cikin nan fa shege ne, ya za a yi kuma a zauna da shi?
Hajiya, kar ki ƙara kiran abin da yake cikin yarinyar nan shege, domin abin da yake tattare da ita ko jika ko jikata. Haba hajiya.
Kai haƙuri Abba.
Nana, kamar yadda na gaya miki a baya, ki ɗauka wannan wani jarrabin ne daga Ubangiji kuma ƙaddara ce. Ki yi haƙuri ki rena cikin nan, bijahi Rasulullah za ki haifi lafiya. Kuma ni a matsayina na mahaifinki, duk abin da kika samu zan masa addu'a ta neman albarka, kuma Allah zai masa albarka.
Assalamu alaikum. Nana, kuma yau ko sallama ba za ki amsa mun ba?
Sauki sake zuwa.
Yawwa. Nana, na zo ne in baki haƙuri. Ina so ne amfani da duk wata kalma da aka san ana iya ba wa ɗan adam ita haƙuri idan an yi masa laifi. Na so in baki haƙuri. Dan Allah da Annabi ki haƙuri. Yanzu ya kike so a yi da abin da yake cikin cikinki?
Ba ni da wata zaɓi bayan naka da na Abba. Zaɓina na gare ku, duk abin da kuka ci. Na san ba za ku cutar da ni ba.
To alhamdulillah da har kika faɗa haka. Insha Allah zan ci gaba da kula da ki daga ki har abin da yake cikin cikinki har ran da Allah zai ba ku lafiya. Zan kuma ci gaba da yi miki addu'a.
Na gode ya Sadiq.
La haula wala quwwata illa billahi alil azim. Wannan babu tsimi babu dabara. Haka Allah ya aiko. Ka gaya mata ta haka kuwa?
A'a.
To kaka gaya mata, ni zan gaya mata da kaina. Ka ji ko?
To ba matsala.
Hajiya, lafiya kike tashi na da uban daren nan?
Ai bai kamata ma kai min irin wannan tambaya a cikin irin wannan halin da muke ciki ba. Kai ni wallahi mamakin baccin ka ma nake yi.
Dan Allah hajiya kar ki fara. To idan ban kwanta na ya bacci ba me kike so in yi? Eh? Me damuwarki?
Ni fa duk ba haka nake nufi ba. Ya kamata ka yi wa al'amarin nan kallo da idon basira ba. Duk abin da zai je ya zo Alhaji, kanmu zai dawo. Gori za a ringa yi mana har ƙarshen rayuwarmu fa.
Yanzu ke hajiya har kina tunanin ki ji kunyar wani ɗan adam ya miki gori akan abin da yake ba na gaskiya ba, kuma ba abin da ya kasance kin yi tuntuɓe ba.
Ni ai na san da haka. Amma dan Allah dan Annabi ni dai Alhaji ka amince ka yadda dan Allah a zubar da cikin nan mana.
Hasbunallahu, subhanallahi. To bari in gaya miki hajiya. Don Allah do annabi daga yau sai yau kar ki ƙara magana zub da ciki a wannan gida. Kamar ni ki gaya min a zub da ciki? To ki sani wallahi tallahi sai kin je kin yi istighfari. Saboda wannan shawar da kika ba, kina gaya min cewar in ɗauki rai in kashe mai rai, to ba da ni ba. Kuma wannan cikin da kika gani tana tare da shi, za ta rene shi, za ta haife shi. In wa ɗan addu'a Allah ya mishi albarka, saboda ɗan yana da uba. Babu ruwana da dukkan wani abu da mutane za su ce. Allah nake tsoro.
Ina za ka je?
Kamar yana zan je ofis mana.
To kafin ka tafi sai ka gaya min matsayina a cikin gidan nan tukunna, domin na gaji da jiran gawan shanu.
Shine zaki tare ni kamar zaki da ke ni? Ki haƙuri sai na dawo.
Ba zan yi ba, ba zan haƙura ɗin ba. Domin na gaji da kallon wannan mummunan fuskar taka a cikin idona. A cikin gidan nan naka aka cuce ni, macuta azzalumai.
Ki haƙuri, bari mu ci. Maza mana.
Nana. Nana. Har yanzu ba za ki daina kukan nan ba Nana, sai kin yi wa kanki illa.
Umma, umma na son na aure yayi Sadiq. Na Allah Umma ku taimaka kar yayi Sadiq ya sake ta, kar Abba ya yarda da maganar yayi Sadiq. In dai din cikin da ke jikina ne Umma, ni na yadda zan yi renon kayana a gidan nan, na haifa sai na bashi ɗansa.
Ni na ma rasa ma me ya kamata in yi. Ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba. Kai ni ko da a irin labaran almaran nan ban taɓa jin irin haka ta faru ba.
Sai a kan mu Umma. Na Allah ku taimaka kar ya saki anti. Dan Allah Umma.
Nana.
Na Umma.
Ki haƙuri. Ki bari za mu zauna da babanku sai mu yi magana da shi, kin ji?
To Umma.
Amma ki daina kukan haka. Alhaji, abincin fa ya kammala, yana ciki.
Tun da na gaya miki ba zan iya cin abinci ba, ba na jin cin abinci yanzu ne. Ya jikin Nana?
Jikinta da sauƙi alhamdulillahi. Amma ta bani saƙo ta ce in gaya ma. Ta ce in gaya maka dan Allah ka yi haƙuri kar ka raba auren Sadiq da Farida.
To bari in gaya miki wani abu. Farida ba ta son Sadiq kuma wallahi ba za ta taɓa son shi ba. Hasali ma wannan ya sa ni ne shawara na ga ya fi cancanta raba auren Sadiq da Farida, in ɗaura masa aure da Nana.
Yanzu ita abin da take faɗa ta ce dan Allah kar ka raba wannan auren. Kuma abin da take duba ita gani take yi Farida yanzu ta dawo tana son shi. To me zai sa a ce za a raba musu aure kuma?
Farida yar mu ce, amma idan muka ce za mu bi ta Farida to wallahi wallahi za ta jefa mu a cikin masifar da tafi wacce muke ciki yanzu. Kuma ki sani ya kamata a ce mun kasance adalai da Farida da Nana da 'ya'yanmu ne. Saboda haka ni na riga na yanke hukunci, Sadiq zai saki Farida zai aure Nana.
To shikenan ba komai, wallahi ni Alhaji duk abin da ka yanke shine, amma dai gaskiya Nana fa tana cikin matsala saboda Nana tana neman kulawanmu daga ita har abin da yake cikin cikinta.
Allah zai bata lafiya, amma na riga na yanke hukunci.
Shikenan.
Manaja.
Ina jin ka.
Ba na jin komai a game da sakin Farida. To amma na kasa rubuta mata takarda ko kuma in faɗa mata face to face na sake ta.
To amma kaga ai sakin ina ga shine masala.
Haka ne, amma gaskiya ina jin nauyin kawu saboda kawu ya mun komai a rayuwa. Ba zan iya tsayawa da shi face to face in ce na sake ta ba. Kawu ne ya ce a rubuta Farida takardar saki yanzu.
Ai abin da ake nema ne ya samu. Kaga kuma faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ikon Allah.
Yau sallaman mata gagara?
Farida, idan kin samu lokaci ki je, Abba yana son ganin ki.
Munafiki! Munafurcin da ka je ka haɗa da tuggun da ka je ka haɗa, kai da kanka za ka je ka warware shi. Yanda ka ɗau ƙafanka ka je ka haɗa, haka za ka ɗauka ka je ka warware shi. Munafiki! Hello baba.
Sadiq bai gaya miki saƙona ba?
Eh, ya faɗa min, ina nan zuwa yanzu.
To duk abin da kike ki bari, ki gaggauta ki zo, ina neman ki. Wannan irin shiririta ne. Eh.
Lallai wannan gayan. Wannan gayan ba ƙaramin makirci ya je ya haɗa min ba. Kuma idan na je na dawo sai ya gane shayi ruwa ne. Ni zai je ya haɗa wa makirci? Zai gane kuransa.
Lafiya ne na ganka kamar wani abu ya faru kuma?
Babu komai.
Haba Alhaji, ba komai kuma kace kana neman Farida?
Na ce maki babu komai, idan ta zo in ma da wani abu zaki ji. Babu komai.
An da dawowa Abba.
Yawwa.
An dawo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Gode Allah.
Umma, me za a dafa?
A ɗora duk abin da ya samu Nana.
Abba kaifa?
Ah, ai to ni ma duk abin da ya sauka kamar yadda mahaifiyarki ta ce.
To Abba.
Wai dan Allah menene ya faru ne? Inda akwai wani abu, ni gani nake ma kawai akwai wani abu a ƙasa da kake faɗa. Ni fa ba haka na saba ganin ka ba.
Dan Allah Hajiya, na ce miki babu komai, babu komai. Idan ma akwai wani abu ki bari ta zo mana sai ki ji.
Farida.
Me?
Dama na saya miki wata sarƙar gwal ne da yan kunna, sai na saka miki ta a cikin nan. Nake so in baki ita saboda za ta yi miki amfani.
Kai dai ka ce kana son in sa in je gida don a ce kana kula da ni.
Ba wannan ba ne ko ɗaya, ni dai na baki ne saboda na san wata rana insha Allah za ta yi miki amfani.
Ba na so.
Farida. Farida. Farida.
Ya je masallaci, ki jira ya dawo. In ya dawo sai ya gaya miki ko menene.
Wannan takardar saki ce ta Farida.
Saki kuma Alhaji?
Hajiya, to mamakin me kike yi? Hajiya.
Na'am.
Ya jikin nata?
Da sauƙi.
To alhamdulillah. Ina abin da ta haifa?
Tana can wajen likitocin, sun ɗauke ta nasu.